Sanatan Borno ta Kudu, Ali Ndume, ya buƙaci shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu da ya dakatar da aiwatar da sabuwar dokar haraji da ake takaddama a kai, wanda zai fara aiki a watan Janairun 2026. Haka kuma ƙungiyar lauyoyi ta Najeriya NBA ta bi sahun masu buƙatar dakatar da aiwatar da dokar haraji nan take har sai an kammala cikakken bincike kan zargin kurakurai da saba ka'ida a tsarin ƙirƙira da kuma amincewar dokokin. Hukumar EFCC ta ce ta gano wasu kadarori guda 41 da kuɗinsu ya kai naira biliyan 212 da ta ce tana zargin mallakin tsohon ministan shari'a na Najeriya Abubakar Malami ne. Jaridar The Cable ta rawaito cewa daga cikin kadarorin akwai otel-otel da gidajen zama da fulotai da makarantu, sannan ta ce ta gano su ne a Abuja, Kano da kuma jihar Kebbi. Farfesa Kelani Muhammad ya janye kalamansa tare da bada haƙuri ga Aliko Dangote kan zarginsa da shiga kasuwanci mara tsafta a Port Harcourt a shekarar 1980. Hakan ya sa Aliko Dangote ya aika masa da takardar gargaɗin cewa ya bada haƙuri ya kuma janye kalamansa a bainar jama'a ko kuma su haɗu a kotu, inda ya barazanar neman diyyar naira biliyan 100. Gwamnan jihar Gombe Muhammadu Inuwa Yahaya ya kori wasu hadimansa huɗu nan take bayan samun su da hannu a cin zarafin wani kansila a jihar da bidiyonsa ya karaɗe shafukan sada zumunta. Tsagin Nyesom Wike na jam'iyyar PDP ya ƙaddamar da kwamitin mai mambobi 19 na jam'iyyar a jihar Legas, yayin da INEC ta yi watsi da shugabancin Tanimu Turaki a matsayin shugaban jam'iyyar na tsagin da ke hamayya da ɓangaren su Wike. Majalisar Dokoki ta jihar Kano ta sanar da rasuwar 'yan majalisunta guda biyu da suka hada da Honorable Aminu Sa'adu Ungoggo da Honorable Sarki Aliyu Daneji. 'Yan majalisun sun koma ga mahalicci a yau Laraba a harabar majalisa. Takaitattun labaran kenan. Kar ku manta ku yi following, ku yi liking, kana ku yi sharing, sannan ku bayyana mana ra'ayinku akan labarin da ya fi ɗaukar hankalinku a comment section.